Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 22. Cak ta tsaya ta juyo tana kallon sa. Sai da Jide ya fita daga hall ɗin sannan ya fara magana babu wasa ko kaɗan a fuskarsa. "Jide is not your friend. Aiki na ce ki zo ki yi ba hira ba." "Hira kuma? Kawai fa muna taɗin aiki a Zix." "Follow me," ya katse ta. Yana gani tana motsi da bakinta amma bai ji me take faɗa ba. Akwai aikin da ya kamata ya yi a ofis ɗinsa, amma ba zai iya barinta ita kaɗai da Jide ba, gara su je a yi maganar komai a gabansa. Yana gani ta rungume jakarta tsam a ƙirji, ta tamke idanunta, bakinta na motsi lokacin da suka shiga cikin lifta. Wannan karan bata tsaya kusa da shi ba, amma duk da haka sai ya tsinci kansa da kallon fuskarta. A can ƙasan ransa ya furta, "Matsoraciya." Idanuna a rufe a cikin lifta da muke ina addu'ar Allahumma la sahla, don har cikina ya fara juyawa sai na ji mutum kusa da ni. Na ɗan buɗe ido don na san dai nesa da shi na tsaya lokacin da muka shiga lift ɗin. Na ɗan buɗe ido don na san dai nesa da shi na tsaya lokacin da muka shiga lift ɗin. Ashe tsayawa lift ɗin ya yi, wani mutum ya shigo, shi ne ya matso kusa da ni. Ina jin mutumin yana gaishe shi, na ɗan kalle shi sai kuma na sake rufe idona. Haushi ya bani ɗazu. Haka kawai muna cikin magana da Jide sai wani shigo ya fara mana masifa. Wallahi sai da na ji tausayin ɗan bayaraben nan. Daga ƙarshe kuma ina ƙoƙarin yi masa bayani ya wani katse ni wai na biyo shi. Lokacin da lift ɗin ya tsaya har na yi yunƙurin fita sai na ga mutumin ɗazu ne zai fita, shi gogon bai ko motsa daga inda yake ba. Sai na juyar da kaina gefe ni ma na waske. Ko sakan 40 ina ga ba mu ƙara yi ba, lifta ɗin ta sake tsayawa. Ina ganin ya fita ni ma na yi wuf na bi bayansa tun kafin abin ya rufe da ni na shiga uku. Ina bin bayansa ina hararansa ta ciki-ciki. Ni ban san masifaffe ba ne sai yau, wai mun tsaya hira ni da Jide. A'a, ba hira ba, soyayya muke. Da muka fito mutane sai wani gaishe shi suke yana wani amsawa irin boss ɗin nan, boss my foot. Muna fitowa daga cikin building ɗin muka tsaya, ban san tsayawar na me ba ne. Na dai tsaya a gefensa ina kallon harabar wajen. Jide ne ya fito daga building ɗin ɗauke da jakar laptop ɗinsa, ashe mun riga shi fitowa. Ɗaga min babbar yatsarsa ya yi, ya min thumbs up, ni ma sai na ɗaga masa, ya wuce yana murmushi. A daidai lokacin wannan ɗan hajiyar ya juyo yana kallo na. Na sauke yatsata na haɗe rai, na juya gefe. Direbansa ne ya kawo masa mota bakin building ɗin, ya fito yana rawar jiki ya miƙa masa key ɗin motar yana faɗin, "A dawo lafiya yallaɓai." Duk sai na ji haushin hakan. Na san dai ko babu yawa direban zai girmi Jalal. Amma saboda matsayinsu ba ɗaya ba sai wani rawar jiki yake masa. A rayuwata ba na so na ga mutum yana haka, shi yasa na tsani Baffa Lawalle. Idan ya ga mai kuɗi haka yake jefar da shekarunsa ya fara ladabin ƙarya yana rusunawa yana rawar ƙafa. Allah wata ranar da na ga yana yi wani sissinna kai wa Alhaji Nafi'u ko sai da na ji kamar na je na kyafa masa mari. Mutumin nan fa ya haura 60 amma haka zaka ga yana abu kamar wani ƙaramin yaro. Shi sa Baffa Adamu ya fi shi daraja a idon mutane. Baffa Zakari ma akwai irin wannan amma nasa da sauƙi compared to na Baffa Lawalle. Ko da yake shi dama ya saba yi wa kwastomomin banki "Yes sir, thank you sir." Sai da na ji ya ce wa direban "Thank you Abdullahi" kafin na ɗan sassauta zafin da na ji a raina. Ashe dai yana da ɗan hankali tunda ya masa godiya. Ya karɓi key ɗin motan ya je ya buɗe ya shiga, ni ma na bi shi na buɗe gidan gaba na shiga. Ya ja motar muka bar cikin kamfanin. Bai min magana ba, ni ma na tsuke fuskata na manta da shi. Sai da muka kusa kaiwa plazar na ji ya ce, "Agnes za ta joining ɗinku daga gobe, she's part of the team." Ni ina ruwana, ko ma mutane nawa ne za su joining ɗinmu su zo, Allah ya kawo su lafiya. Har muka ƙarasa wajen ban ce masa komai ba, tunda masifa yake ji sai ya je can ya ƙarata. Na fito daga motar da sauri ko jiransa ban yi ba. Ɗaya daga cikin masu gadin ya taso ya zo ya buɗe mana restaurant ɗin. Na shiga na bar su suna magana. Na samu waje na zauna, can sai gashi ya shigo shi ma yana wani shan ƙamshi. Da gaske fa ba zai ce na yi haƙuri ba. Na jawo wayata na fara leƙawa duniyar social media. Ba mu kai minti 8 da zama ba sai ga Jide ya shigo. Jide ya jawo kujera kusa da ni zai zauna, ina ganin wani kallo da Jalal ya masa sai na ga Jiden ya ja kujerar baya ya ba da space tsakaninmu. Kai, wannan bayarabin matsoraci ne. Allah idan ni ne ba zan matsa ba.
To ina ruwansa da inda zai zauna? Ko da yake fa ogansa ne. Masifaffen mutum kawai. Kusan minti 30 muka ɗauka Jide yana mini bayanin abubuwan da ke ƙasa da kuma yadda za mu ci gaba. An riga an yi rajistar JK Foods a matsayin sunan da restaurant ɗin zai ɗauka tunda ƙarƙashin JK Group yake, amma dama already wai Jalal ya ce za a sabunta rajistar JK Foods, zai koma parent company mai zaman kansa. Shi kuma restaurant ɗin da ma wasu brands ɗin da za a buɗe a gaba ƙarƙashin kamfanin JK Foods za su ɗauki sunaye daban-daban. Wato a yadda na fahimta, ba wai JK Foods Jalal zai bani ba. Zai bani restaurant ɗaya da zan gina ne ƙarƙashin JK Foods. Kenan a gaba JK Foods zai iya buɗe wasu restaurant ɗin ko kuwa wasu business ɗin, amma wannan da za mu buɗe yanzu shine zai zama nawa idan muka yi aure. Iya shege, ashe ya san me yake yi, wato dama ya bar mini wannan ɗin ne na yi abincin gargajiya da duk wata tsiyata, idan ya failing ma nawa ne. Amma JK Food za su ci gaba da buɗe restaurant a wasu wajajen ko kuma su yi any food related business a gaba. To kuwa tun da na gano hakan, ba zan bari wannan wajen ya yi failing ba. Wannan dama ce da zan nuna wa kaina, ba ma Jalal kaɗai ba, cewa zan iya mallakar restaurant kuma na running ɗinsa successfully. Ni da Jide muka fara brainstorming sunan da za mu saka wa restaurant. Ni da can da nake ta lissafin zan buɗe restaurant, sunaye biyu ne nake tunanin saka wa wajen. Ko Chef Z Restaurant ko kuma na yi wa kakata kara in saka sunanta, wato Fatima Altine Foods. Na fi jin zan saka sunan kaka, to amma wannan wajen temporary ne. Ba zan samu mallakarsa gaba ɗaya ba har sai aurenmu da Jalal ya shekara, kuma na gina wajen ya zauna da ƙafafunsa. So saka sunan kaka a wajen ba zai yiwu ba, balle ma yadda Jide ke ta nanata min mutanen da suke so su attracting masu kuɗi da middle class mutane ne. Na san ba za su yarda a saka wa wajen suna Fatima Altine ba. Amma insha Allahu wata rana zan buɗe ƙaramin restaurant da sunan kaka. Jide ya ce tunda local cuisine za a riƙa serving, mu nemi sunan da zai tafi da hakan. Shi gogon aiki da calls kawai yake ta yi tun ɗazu, ni ban ma san me yasa ya biyo mu ba, don duk bayanin da muke bai sa mana baki ba. Occasionally dai zaka ga ya ɗago ya kalle mu. Sunan gidan abinci ne ya zo mini, ina faɗa Jide ya ce perfect, sunan ya yi. Sai kuma ya ce bari ya duba ko akwai restaurant mai irin sunan saboda kar a samu matsala. Shit! Ya ɗan daki tebur. Akwai irin sunan ko? Na tambaya. Wasu sun riga mu, ya faɗa yana girgiza kai don sunan ya masa daɗi. What of gidan girki? Z, your brain is sharp oh, ya ɗaga min thumbs up, na yi dariya. Dariyar da na yi ya jawo hankalin Jalal, ya bar wayar da yake a can gefe ya taho inda muke zaune. Ya wani tambayi Jide cike da authority wai ina muka tsaya. Jide ya ce masa mun samo sunan restaurant. So what did you come up with? Gidan girki, na faɗa da ɗan ƙarfi don ya san ni na zaɓi sunan. And sunan is available, sir, Jide ya jaddada masa. Ya kalle ni sannan ya kalli Jide ya ce ku canja. Mu canja a wani dalili? Sir, I think the name is unique and it suits the restaurant's core idea. Jide ya fara masa bayani. Gidan girki ya yi fa ko Jide? Na kalli Jide da ya fara rarraba ido tsakanin ni da Jalal. Da gangan na yi hakan, akan me muna ta lissafi tun ɗazu bai sa mana baki ba, yanzu kuma ya wani shigo wai a canja sunan. Jide ya ce, I think za mu iya tsayawa zuwa Agnes ta zo gobe before we decide. Hope it's okay by you, sir. Ya faɗa yana kallon Jalal. Jalal ya ɗaga masa hannu, raina sai ya sake ɓaci. Ni fa ban gane deal ɗin nan ba. Ta ya zai dinga yi mana katsalandan a duk abin da muke yi? Idan bai yarda da ni ba kuma bai yarda da staff ɗinsa Jide ba, ai shikenan sai ya zauna ya yi kayansa. Haushinsa ya sa na miƙe na ce wa Jide ni zan tafi, mu haɗu goben idan Agnes ɗin ta zo. Jide ya ce ba matsala. Har na fita bai yi kaman ya ji me na ce ba. Ni anya ma za mu wanye lafiya da shi kuwa? Jalal yana gani Ziyada ta ɗau jakarta ta fita. Me yasa take da taurin kai ne? Why the fuck is she so comfortable with Jide daga haɗuwar kwana ɗaya? First ta sake da shi suna taɗi a office, dan yanzu kuma suna haɗe masa kai? Shi fa gani yake kamar sunan yayi local da yawa. So yake ta tsaya ta masa bayani kamar yadda ta zaƙe tana yi da Jide, but sai ta ɗau jakarta ta tafi. To wai me yasa yake jin haushin sakewarta da Jide ne? Jide dama ko a office haka yake faran-faran da mutane. Ita kuma she's just doing her job. But aiki ya ce ta yi, ba murmushi ko dariya ba. Aiki kaɗai.
Bin bayanta ya yi don ba zai bari ta tafi gida ita kaɗai ba. Da sauri ya fito ya shiga motar ya bar plazar, ya hango ta tana tsaye tana jiran keke. Daidai inda take ya tsaya, yana gani tana ta wani tsuke fuska irin ba za ta shiga ɗin nan ba. He waited patiently, ya jira ta. Tunda ya haɗu da yarinyar nan take saka shi jira. Minti 1 ta yi tana masa jan aji kafin ta zo ta buɗe ƙofar ta shiga. Tana shiga ta fara magana. "Na shiga motan ka ne don kawai kar mu tara jama'a, amma da ba zan shiga ba. Ehe." Bai ce mata komai ba, ta gama surutu har ta yi shiru ta juyar da fuskarta tana kallon window. So yake ta ci gaba da magana, don haka yana saka shi nishaɗi. "Gidan Girki sounds nice," ya faɗa yana ɗan kallon gefenta. "Kan buhu, sai yanzu ne ka san sunan is nice? Ba cewa ka yi mu canja ba? Tun da safe sai wani masifa kake ta mana sai ka ce wani ‘ya'yanka. Ai wallahi ɗan Yarabawan nan ma na ga haƙurinsa. Sai faɗa kake masa kamar wani ƙaramin yaro, har da cewa sai wata Agnes ta zo kafin a tsayar da magana. Ba Agnes ba, Agata." Ta yi shiru ta sake juyar da fuskarta. Cikin ƙasan ransa murmushi yake. He loves to see her talk. Ko da kuwa masifa take. Those cute lips. Wata rana sai ya yi maganin su. Finally, mai girma yallaɓai Jalal mai yaƙi ɗan Hajiya Laila ya amince mu yi amfani da sunan da na zaɓa, wato Gidan Girki. Yau kwana 3 kenan ni da team ɗina muna ta aiki. Agnes ta zo kuma ita ma ta ji daɗin sunan da muka zaɓa, ta ce yayi. Ai dama na san son nuna mulki da iko ya sa Jalal ya ce wai a canja sunan. Jide aka bari da bin procedure na registering sunan da CAC da kuma trademarking ɗinsa. Ita kuma Agnes ita ce take handling designing logo na restaurant ɗin da kuma setting mana social media pages da sunan, saboda a nan za mu riƙa tallata restaurant ɗin idan aka buɗe. Ni kuma aka bar ni da creating menu. Dukkanmu mun yarda akan menu ɗinmu na breakfast da lunch da ma dinner ba zai yi yawa ba. Za mu fara da kaɗan, sai a gaba idan wajen ya karɓu sai mu ƙara wasu abincin a menu ɗin. Tunda Agnes ta fara zuwa, Jalal ya daina biyo mu restaurant. Da safe dai zai aiko min direbansa ƙarfe 9 ya ɗauke ni kai ni plaza. A nan za mu haɗu da Jide da Agnes mu yi aiki. Kwana biyun nan ma har yamma muke kaiwa saboda aiki. Keke nake hawa in koma gida, duk da kuwa Jalal ya ce min idan na gama in kira shi zai saka direbansa ya zo ya mayar da ni gida, amma ban taɓa kiransa ba. Jide Agnes kawai yake ɗauka a motarsa. Jide Agnes kawai yake ɗauka a motarsa, wai ba zai ɗauke ni a motarsa ba kar Oga Jalal ya kore shi a aiki. Na ce masa akan me zai kore shi a aiki don ya rage min hanya? Ya ce babu ruwansa, ai ni ma na san dalili. Ni kam ban san dalili ba. Har Agnes ta shiga maganar tana tambaya ta me tsakanina da Jalal, na ce mata babu. Ni ma ban matsa wa Jiden ba, wani lokaci ma ni nake riga su tafiya. Ba yau na fara hawa keke ba, mu mutanen ghetto dama ai keke shine jeep ɗinmu. Yau na kawo draft ɗin menu da za mu yi amfani da shi a restaurant ɗin. Muka haɗu dukkanmu uku aka tattauna yadda komai zai kasance. Ƙarshe aka cire wasu daga ciki, wasu kuma aka pairing ɗinsu da wasu side dishes ɗin saboda za su fi kawo kuɗi. Next abin da za a yi shine food tasting. Zan girka duka abincin da muka selecting a menu ɗinmu saboda su Jide da kuma anonymous tasters ɗin da aka zaɓa su yi rating abincin. Za su rating komai tun daga taste ɗin abincin har zuwa plating da presentation ɗinsa. A wannan wajen ake so na nuna bajinta ta. Don idan aka buɗe restaurant ɗin, abinci mai daɗi shi zai tafiyar da wajen. Ina da confidence akan na iya girki, amma duk da haka sai na ji wani ɗar da aka ce za a yi food tasting ɗin nan. Muka rabu akan gobe za a kawo ingredients, zan dafa first batch na menu ɗin sai na serving mutanen da za a gayyato su ci abincin. Food tasting ɗin zai ɗauki kwana 3, da haka kafin na tafi sai da na rubuta musu list ɗin abubuwan da nake buƙata da zai covering girkin da zan yi na kwana 3. Ina fitowa daga plaza, wayar Fati na shigowa. Ta fara ƙoƙarin wai gashi har an kusa resuming school amma ban kawo mata ziyara ba, kuma ta ce na zo na mata ɗan wake a gidanta na ƙi zuwa. Haƙuri na bata, na buge da tsokalar ta bebin mu dai ke son cin ɗan wake ba ita ba. Yadda ta fara dariya tana wallewa ita bata da komai, na fahimci da gasken ciki ne da ita. Na mata fatan alkhairi, na ce ta yi haƙuri, wani aiki ne ya riƙe ni ba zan samu zuwa ba, amma zan sa kaka ta mata ɗan waken sai na sa yaro ya kai mata har gida. Ta ce ba matsala. Idan ba haka na yi ba kam ba ni da lokacin zuwa gidanta a yanzu da muke shirin kafa gidan girki. Da dare ina kwance a kan gado amma bacci ya ƙaurace mini.
Kaka kam har ta fara bacci, amma ni gaba ɗaya tension ya saka ni a gaba. Sai lissafi nake, what if aka samu matsala suka ce ban iya girki ba? Tabbas idan waɗanda aka gayyato suka ci abinci na suka ce bai yi ba, na san Jalal sai ya yi mini dariya. Cewa zai yi dama alfarma zai min, amma ba zan iya running wajen ba. Kaka, na kira a hankali. Kaka, na sake ɗaga muryata ina taɓa ta. Kaka dai, na'am, ta faɗa da muryan bacci. Matsowa na yi jikinta sosai na ce, "Kaka, me sirrin sana'ar abinci?" Na yi tambayar ne saboda for the first time a rayuwata da nake dab da jagorantar restaurant ina jin tsoro. What if experience ɗina har yanzu bai kai na karɓi wannan aikin ba? Tun farkon amincewata da deal ɗin Jalal, na yi wa kaka bayanin zan fara aiki. Ban faɗa mata deal ɗin da ke tsakanina da Jalal ba. Iya abin da ta sani shine ɗan Hajiya Laila da nake zuwa gidanta na mata girki ya bani aiki a restaurant ɗinsa a matsayin head chef, wato kwacokan aikin abincin wajen yana ƙarƙashina. Abinci hannu-hannu ne Ziyadatu, ina da yaƙinin hannunki akwai albarka. Duk abin da kika girka mutane za su ci su ji daɗinsa. Kaka, hannuna ba irin naki ba ne, har yanzu fa idan na yi tuwo baya daɗin naki. Ke kike ganin haka, amma duk wanda ya taɓa cin tuwon da kika yi ya san Altine mai tuwo ta samu magajiyarta. Na saka dariya, yanzu da ta faɗi hakan sai na ji confidence ɗina ya fara dawowa. Ba zan iya tuna yaushe na fara koyon girki ba. Idan ka taso a gidan da ake abinci, tun kafin ka fara wayo za ka zama apprentice. Daga miƙo kaza, wanke kaza, daka kaza, juya kaza za ka fara har a zo lokacin da za a fara sake maka kana yin wasu abubuwa da kanka. Ba zan taɓa manta shirmena na farko da na tafka wa kaka ba lokacin da nake tasowa. Ina JSS 1 lokacin, kaka ta yi miya ta bari a wuta yana dahuwa, sai ta ce na duba ko ya yi lokacin za ta shiga banɗaki. Da na taɓa miyar sai na ji kamar gishiri bai ji ba. Maimakon na faɗa mata sai kawai na je na ɗauko gishiri a leda na zo na kambaza a cikin miyar. Ai kuwa kaka da ta zo bata taɓa ba ta sauke miya aka fara siyar da abinci. Sai gashi ba a jima ba mutane suka fara dawowa suna cewa gishiri ya yi yawa a miyar. Kaka ta ɗanɗani miyar sai ta kalle ni. Tun kafin ta yi magana na fara hawaye ina wallahi tallahi gishiri kaɗan na saka. Kaka ta ce Allah ya kyauta. Har yau ban san me kaka ta yi wa miyar ba, don kuwa bayan ta gyara miyan aka ci gaba da siyar da abincin babu matsala har tuwon nan ya ƙare tas, ba sake ƙorafin gishiri ya yi yawa ba. Tabbas girki yana da sirri, kuma sai yanzu nake ganin kamar har yanzu da saurana akwai abubuwan da ban sani ba. Kin iya girki Ziyadatu, kaka ta jaddada mini. Yau da gobe ai ba wasa ba. Gashi nan kin iya abincin zamani har da su wannan fried rice ɗin nan da kike mana. Na fara dariya ina faɗin ai duk da haka ban kai ta iya girki ba. Kaka ta ce, babu wani sirri da zan baki Ziyadatu sai abubuwa guda uku da uwata ta bani lokacin da na yi aure zan fara sana'ar tuwo. Ina jin batun sirri sai na buɗe kunnena da kyau. Na yi Islamiyya, hadda ne kawai ban ƙare ba, amma na yi saukan tartil. Kuma ba laifi kafin boko da neman kuɗi su saka ni na yaye Islamiyyar na yi nisa a karatun littattafai da dama. Haddar ma dai da ba don na daina zuwa ba da zan gama ta, don na ba wa izib 40 baya. Don haka sirrin addu'a nake tunanin zan samu a wajen kaka, ba wani abin da zai zamo tsubbu ko shirka ba. Ban taɓa ganin kaka da laya ko wani abu ba. Lokacin da nake ƙarama mutane babu abin da ba sa faɗa akan tuwon kaka, musamman Baba Tabawa. Allah dai ya ji ƙan rai. Har faɗa wa mutane take wai kaka ta bisne layoyi a gindin murhun da take sana'arta shi yasa take samun sa'a. Sirri na farko shine ki tsaftace zuciyarki. Kada ki ce za ki dafa wa mutane abinci da mummunan zuciya. Manufarki akan mutane shine ki dafa musu abincin da za su ci su ji daɗi. Ke kuma alkhairin da za a baki ya zamo halal ɗinki kuma silar samun rufin asirinki a duniya. Idan kika yi girki da mummunan zuciya za ki samu matsala saboda muguntar da ke zuciyarki zai bayyana a abincinki. Na shiru ina jin ta. Na biyu kuma ki tabbatar kin tsaftace muhallinki kuma ki riƙa amfani da abubuwa masu inganci. Idan nama za ki siya ki sayi mai kyau, idan kayan miya ne ki tabbatar mai kyau kika siya. Amfani da kayan haɗi mai kyau da inganci wajen girki shine sirri na biyu da zan baki. Ta ɗan yi shiru bata sake cewa komai ba. Na ɗan leƙa fuskarta na ce, "Kaka kin yi shiru baki faɗa min sirri na ukun ba." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na tuna uwata ne, Murjanatu ikon Allah. Allah sarki, kaka ma fa 'ya ce, kafin ta haihu ta zama uwa, kafin a haife ni na zama jika a gare ta. Ita ma Fatima Altine 'ya ce, ɗiya ce ga Murjanatu mai tuwo. Rayuwa kenan. Sirri na ƙarshe shine, kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.